Assalamu alaikum. Daga Hausa 24 Channel, har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji Zainab ta fita ba ta yi tunanin komawa gidan Uncle Nura ba, kawai sai ta shiga tasi ta zarce gidansu, ta ce ya kore ta, ta shirya wa iyayenta ƙarya da gaskiya ba tare da ta faɗi abin da ta aikata ba. Amma da yake ta yi sa'a babanta baya gari, shikenan sai mahaifiyarta ta ɗauka mata gindi suka taru suna jin zafin sa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji mu. Sakina tana shiga gida kai tsaye ɗaki ta zarce ta faɗa gado tana kuka a hankali yadda babu mai iya jin wanda ya shiga ɗakin. Mutane da yawa ba su lura da shigowar Sakina ba, bare abokan wasa su samu damar jan ta, amma ita Yaya Halima ta ga lokacin da Sakina ta shigo kuma ta karanci damuwar da ke fuskarta, don haka bata jima da shiga ba ita ma ta bi bayanta, ta iske ta kwance tana kuka, ta isa gare ta ta ɗan dafa kafaɗarta. Haba Sakina, menene na kuka? Yau fa amarci kike, amare da ake son su cikin farin ciki da walwala, amma ke daga dawowa daga gurin ango sai ki kama kuka, sannan a ɗan rage murya kamar tana raɗa, wai shin ko dai ya taɓa ki ne na ganki duk a hargitse? In dai kin san ya ɗan taɓa ki, ki gaya mini gaskiya sai in kwatanta miki yadda zaki yi ki gyara jikinki. Sakina da dai ɗan haushin katse kukan tayi ta tsaya tana hararar Halima, sannan tace, ke dai Yaya Halima wallahi muguwa ce, kawai don kin ga mutum yana kuka sai ki mishi wata fassara daban. Halima ta ɗan daka mata duka a baya a ƙaiƙaice, wannan mijin naki shine mugu, domin na san da wuya ya tsaya renon ki, Allah ma yasa zai iya yin haƙuri har a tare, in baki sa'a ba kina nan gaban Inna zai dinga zuwa yana ɗaukar ki a mota. Sakina ta sa hannu ta rufe wa Halima baki, don Allah ya Halima ki daina irin wannan zancen in ba so kike ki faɗa min da gaba ba. Yau da an gaya miki haka ai ake aure, kin san dai babu yadda za a yi wannan wayayyen mijin naki ya zuba miki ido don kawai ban ga alamun zai iya wani juriyar ba. Suna cikin magana Anty Fatima ta shigo ɗakin game da rangaɗa guda, a hayye kaga amare Yaya Nura ba ke baki san jama'a na ta jiran ki za su gaisa ba, kin can na niƙe da ango kin yi zaman ki sai kace wani zai ƙwace miki shi, wai me kuke yi a haka a gidan Hajiya Halima ni? Sakina na hangama baki, kai Anty Fati ke ma har da ke za ku gamu da uncle don ko sai na gaya masa. Halima tace, ke rufa mana asiri da Yaya Nura in ba so kike ya zo ya ƙara mana tsiya ba, don yanzu da Bilkisu yake ɗasawa ya ce ai ita kaɗai ke taya shi tattalin ki, wai duk ita zata koyar da ke dabarun zama da miji da yake a tarairayar mai gida. A daidai nan Bilkisu ma ta shigo, wai shin wace irin huɗuba kuke wa amaryar tamu ne? Naga duk kun sa ta a gaba kuna cika ta da kauɗi, ai gara dai kuyi bita ko ta gane mai bakin cikin ku. In fatan dai huɗubar da kuke yi mata ɗan Yaya Nura ya ce baƙin Yaya Nura ya ce in kular masa da amaryarsa, wai a hannuna ya san matarsa, kada in kuskura in bari mutane su dame ta. Sakina ta ɗora wa Bilkisu harara, ai daman ke aka haɗa baki aka ɗaura min aure da ba da izini na ba, shiyasa kika gudu kika bar ni a Gusau. To na ga gudu na barki ma, ba shi nan mijinki ya tura an ɗauko masa abarsa. Ni dai don Allah ku daina cewa mijina, har yanzu uncle yake a gurina, in kuma ambaton miji gabana faɗuwa yake. Anty Fati tayi dariya, ai dai Yaya Nura na gari ma ki ware don abubuwan da zai ta miki sai kin san ba uncle ba ne, yanzu miji ne, in baki sa'a ba mutane sun watsewa zaki ga ya shigo gidan nan. Sakina tace ai ɗakin Inna zai koma da zama. Yaya Nura ai Halima tace ai in dai Nura ne kin yi ta banza, sai ya rashin kunyar da Inna zata fita ta bar muku ɗakin. Bilkisu tace gaskiya kan abin ba nauyi, amma dai ke Sakina ki ɗan rage jin kunyarsa tunda ya zama mijinki, ki daure ki bashi haɗin kai Ya kamata yanzu na tabbatar ba zai dinga samun haɗin kan matar shi ba. Tayar masa da hankali zata yi ta ɗan sunna bala'i tunda yayi mata kishiya ba za su saka zaman lafiya ba. Don haka yake dace ki kula da mijinki sosai kafin ya koma a bakin aikin, tunda ba yanzu za a yi biki ba, gara ya dinga samun sassauci gurin ki. Mai yiwuwa ma in har ya samu haɗin kanki ƙila ya watsar da waccan masifaffiyar matar tasa. Anty Fati tace kai bana jin zai iya watsar da ita, don Zainab ta riga ta zame wa Yaya Nura matar jaraba, ko son ban taɓa da sun shirya, amma bazan iya rabuwa da ita ba. Ku dai kuyi mata fatan mana bar mana ƙanwa ta sake. Kun san halin Sakina, tsoro ne da ita, ko an yi mata abu ba iya ramawa zata yi ba. Yaya Halima tace gara dai kar ta rama, gara kar ta rama ɗin. Yaya Halima tace gara dai kar ta rama, ta ƙyale tayi ta bala'inta ita kaɗai, wa zai daka mahaukaciya, mahaukaciya a taru a haukace. Ni dai farin ciki na ɗaya yadda na ga Yaya Nura ya kiɗime akan Sakina, kin ga haka ma wata nasara ce a gare mu. Yanzu ne muke samun damar da za mu kafa ƴar uwarmu a gidansa kuma mu zuba iko da muka buƙata. Anty Zainab sai ta raina kanta, nan gaba shine shiga cikin mu ma sai ya gagare ta, bare har ta samu damar yi mana kallon banza. Yanzu tana ji tana gani za mu shiga gidan muyi abin da muka ga dama, in tayi mana magana mu daka hanci matsiyaciya, tunda shi tsoronta yake ji. Sakina ta katse su, ni dai Allah ku rabu da ni da zancen wata Zainab, don ba ita ce a gabana ba. Ku ƙyale ni naje ɗakin innata in ce raina tunda na zo ban ganta ba. Bilkisu tace ai dai zaki iya sai ki tsallake mutane ki je ki ganta, don jama'a da suna nan ba su gama watsewa ba. Sakina tayi shiru saboda ta san dai babu yadda za a yi ta iya ratsawa ta cikin mutane ta shiga gurin Inna, don haka ta haƙura ta koma ta kwanta tana jin su Ya Halima suka ci gaba da zancen Anty Zainab. Tayi shiru bata san musu baki ba, saboda ita sam tana tsanan ta ji an zancen wani in dai ba alheri za a faɗa a kansa ba, to ita kanta da za a yi shiru da ya fiye mata yafi. Can dai ta ga ƴan uwansu suna ta shigowa, kowa zai tafi sai ya shiga ɗakin ta ya tsokane ta, da yake tana da abokan wasa da yawa a cikin dangin su. Ganin za su dame ta sai ta juya musu baya tayi baccin ƙarya. Da haka dai har mata suka gidan suka watse, amma su Yaya Halima sai da suka tsaya suka gyara wa Inna gida, suka wanke tukwane da aka tsaya suka yi girke-girke abincin ɗaurin aure, sannan kowa ta tafi gidanta. Gidan ya rage sai yasu yasu, sai kuma Bilkisu za ta tafi washe gari. Gaba ɗaya suna zaune a ɗakin Inna yayin da Inna ta keɓe Sakina ta yi mata nasiha akan zaman aure da yadda ya kamata ta kula da mijinta. Tace tun yanzu Allah ya kawo lokacin shigar ki ɗakin miji, gashi kuma ɗan uwanki Allah ya ƙaddara aure. Ina son kiran ki ki yi wa mijinki biyayya, ki kyautata masa sosai, kuma sannan ki zauna lafiya da kishiyarki, kar ma ta ɗauki a matsayin kishiya, ki maida ta abokiyar zama kuma ƴar uwa a gare ki, don ita kishiya duk yadda mace ta ɗauke ta a haka zata zo mata. In har kika ɗauki kishi matsala, to matsalar zata zame miki. In har kika ɗauki kishiya da zafi, to sai ta same ki har yafi wuta. In kuma kika ɗauke shi a matsayin abu mai sanyi, sai ta tada ashe yafi ruwan ƙanƙara. Don haka Sakina, na hore ki ki yi biyayya ga kishiyarki don a zauna lafiya. Bana son ki dinga tsiwa ko rashin kunya, don ba irin tarbiyyar da na miki kenan ba. Kuma wannan irin halin kishiyar taki da shi sai ki daure ki haƙurin zama da ita haka, tunda dai mijinku ya yi gani zai iya auren ku duka. Kinga kenan dan yana son ta yake zaune da ita, ke kuma dan yana son ki ya aure ki ya haɗa ku. Don haka ya dace ki haɗa kanku ku sama wa mijinku kwanciyar hankali da farin ciki a cikin gidansa, ba ku zauna kuna ta haɗa masa zafi kuna ja masa matsaloli ba. Kar ki sake ko da wasa ki kula ta ko dinga tashen hankali da fitinu. Kuma kar ki kuskura ki gaba da abokiyar zaman ki, domin Ubangiji ya haramta gaba tsakanin musulmi. Sakina ta ɗan share hawayen yayin da nasihar Inna ta ratsa ta. Shikenan Inna, insha Allahu zan kiyaye, babu wani abu shahidi in dai Kaina, amma wani ɓangare na zuciyata tantama take, anya kuwa shin ita aka ɗaura wa aure da Uncle? Abu sai kace a mafarki, wai ita ta zama kishiyar Anty Zainab. Tunaninta ya ƙara daidai lokacin da Ahmad ya shigo, hannunsa riƙe da kwalin waya. "Matar Yaya, kina ina?" ya ce da ita. Sakina ta ɗan kawar da kai. "Kai Yaya Ahmad, yanzu kai ma har da kai ake tsokana." Yayi dariya, "To ƙarya na yi ko kuwa? Aure ne ba a ɗaura ba." Ta yi shiru, idonta yayi raurau kamar zata fidda ƙwalla. Ya miƙa mata kwalin da ya zo da shi. "Kan waya na siyo miki domin ki samu damar zantawa da angonki, domin ina ganin sati mai zuwa zai koma bakin aikin shi, kinga idan ya tafi sai ku dinga ganawa ta waya." Ta karɓa tayi godiya game da fidda ɗan wayar daga cikin kwali tana dubawa, ko ba a faɗa ba ta san mai tsada ce gaske ce. Ahmad ya karɓa ya haɗa mata layin ciki, sannan ya fara gwaggwada mata yadda zata yi amfani da ita. Inda tace in dai Sakina ce riƙe waya bata dame ta ba, dan tunanin wannan yaron ce zai sa mata, amma tace ita bata so. Ya dube ta, "Ke dai Sakina kin fiye shirme, baki san irin muhimmancin da waya take da shi ba ne, ko babu komai kya gaisa da ƴan uwanki da kuma ƙawayenki." Inda tace, "To an gaya ma Sakina wasu ƙawaye ke gare ta da bata damu da harkar kowa ba, dan miskila ce, ko cikin jama'a bata son shiga." Yace, "Ai to ba sai ta je can su ƙarata ita da Anty Zainab ba, sai ta gama miskilancin ta a gidan Yaya Nura." A lokacin Bilkisu ta fito tsakar gida tana amsa waya da aka bugo mata. Duk da Bilkisu bata ambaci sunan mai magana ba, Sakina ta gane Uncle ne yake magana da Bilkisu, don ta lura da irin amsoshin da take bashi. Sai Bilkisu ta gama wayar sannan hankalin Sakina ya kwanta, duk gudun take kar Uncle ya ce zai zo gidan. To sai ta ji Bilkisu ta ce, "Shikenan, sai gobe." Ana cikin hira Sakina ta tafi ɗakin ta kwanta da niyyar tayi bacci, amma ga mamaki a wannan daren sai bacci ya ƙaurace wa idonta. Ta ɗauko daga gado ta dinga Safa da Marwa ita kaɗai cikin ɗaki, tana faman tunane-tunane da saƙe-saƙe a zuciyarta. Ita fa gani take abin kamar almara, wai ita ce ta zama matar Uncle? To yaya zata yi ta saka tayi zaman aure da shi, mutumin da take jin kunya, take ganin ƙimar, sannan ace aure ya gifta tsakanin su? Tamkar randa aka kaita gidan Uncle bata san irin ruɗanin da zata tsinci kanta ba. Ita dai zata yi wa duk ranar girkin ta sai ta bawa Anty Zainab kwanan ta. Nan ta ga gabanta ya faɗi, sai dai ta tuno fitinar Anty Zainab, nan da nan jirinta daga ɗaura aure tana neman nakasa ta, in kuma an yi bikin an tare an haɗa su gida ɗaya, yanzu haka ma tana neman kashe ta ko kuma ta sake yunƙurin ƙona ta. Can dai ta ga wani tunani wofin ba zai amfane ta ba face ƙaramin haɗuwa, gashi dare ya kusa da idonta kuma babu alamar bacci. Nan da nan ta yanke shawarar bari tayi alwala ta raka raya daren sallah nafiloli ko ta nemi zaɓin Ubangiji. Sai da ya je asibiti aka yi treatment ɗin ƙafarta, shi bai koma gida ba sai da daddare. Ya idar da sallar isha'i kenan, yana shirin zai haɗa tea ya sha, ya ji sallamar mata. Yana dubawa ya ga su mutanen gidan su Zainab ne, har da ita Zainab ɗin kanta. Rashin yayi mugun ɓaci, ya fahimci maido ta suka yi domin kaɗai baya son shiryawa. Kwana kusa duk ya san ba ƙinta zai yi ba, amma ya fi son su yi nesa da juna, don yanzu tsakani ko ganin baya son yi. Zai fi so tayi zaman ta gidansu ta huta har sai shi da kansa ya neme ta. Bayan sun gaisa, Hajiya Uwani ta fara magana, "To Alhaji Nura, mu dai ga matarka nan mun kawo maka, sai kayi haƙuri ku shirya, duk da ban san abin da tayi maka, amma dai haƙurin zama tare da ya gaji haka, don ko tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa, balantana mace da miji. Shi da zaman aure dole sai an haɗa da haƙuri, duk wanda ya ce zo mu zauna kamar ya ce zo mu saɓa ne." Nura ya dakatar da ita, "A gaskiya Hajiya, ba wai na ƙi taki ba ne, a yanzu nake cikin ƙunar rai abin da Zainab ta yi min, bana jin zan iya karɓar ta, sai dai kuyi haƙuri ku koma ita, dan ni hutu na bata, idan ta gama hutawa komai daɗewa zan neme ta." Hajiya Uwani tace, "Haba ɗan nan, yaya za ka yi mana haba bayan ni da kaina na matsa sai mun maido ta ɗakin ta? Zuwa na yi na iske ta a gida, aka ce min yaji tayi ne, na kuma na ga ba da ce a barta ta zauna ba, tunda mahaifinta baya nan, dole ne mu wakilce shi mu nuna dattako."
Nura yayi shiru domin Hajiya Uwani ƙanwar babban Zainab ce, kuma tana da ƙima a idon shi domin halin su ɗaya da Alhaji, amma duk da haka baya jin zai iya yarda su bar masa Zainab, don gani yake kamar wata annoba ce a gidan shi. Kafin ya gama nazarin maganar Hajiya Uwani, ita kuma Hajiya Anti kishiyar Uwani uwar Zainab ta fara yadda baƙaƙen maganganu, yayin da ita kuma Zainab ɗin ta tsira tsiya tana zage-zage. Shi dai kurum ya zuba mata ido yana ganin rashin hali gurin uwa ɗaya. Babu yadda Hajiya Uwani bata yi da Zainab akan ta daina zagin mijinta ba, amma ta ƙi yin shiru. Da Nura ya lura ita ta fi su hankali, sai ya keɓe ya gaya mata irin abubuwan da Zainab ta yi masa har ya yi sanadiyyar korarta gidan, sannan ya nuna mata yadda ta ƙona da ruwan zafi. Ita kanta Hajiya Uwani sai jikinta yayi sanyi, ta ji aikin aika-aikar da 'yar tasu ta yi. Nan da nan ta yi ba shi haƙuri, amma ita ba ta matsa akan sai ya zauna da Zainab ɗin ba. Haka suka koma da Zainab gida a sanyaye babu ƙwari. Hajiya Uwani duk kunyar Nura ta dame ta, wai a ce 'yarsu ce take irin wannan tijarar. Ita kanta ita kuwa Zainab saboda takaicin ɗakin cin ta gani take bata ma yi komai ba. Hajiya Uwani ta barta sai ta yi wa mijinta na ci cin mutuncin da yafi haka in dai yayi zuciya ya biyo ta da takardar saki. Washe gari da safe Uncle Nura ya je gidan Inna ya gaisa, sannan ya sallami Bilkisu da ya rana zata koma Gusau. Har ya gama abin da zai yi ya tafi, amma Sakina bata tashi da bacci ba tunda tayi sallah ta koma ta kwanta. Ba ita ta tashi ba sai misalin ƙarfe 10. A lokacin ne tuni Bilkisu ta gama shirin tafiya, direba ya Nura kuwa kawai take jira. Sakina tana kalace akan shaida mata zuwan Yaya Nura da safe ya zo bata tashi ba. A zuciyarta ta ji daɗin haka game da bai same ta ba idon ta biyu ba, don yanzu tamkar surukai ta maida shi, ba ma so yake ya shigo ya riske ta ba. Maganarsa aka tada gaba ɗaya faɗuwa yake, ita kanta ma ya zo bata san da inda zai kalle ta ba. Tana gama karyawa direba ya zo tafiya da Bilkisu. Idon Sakina suka yi rawa-rawa kamar zata yi kuka. Ita kam tana da iko da ta bi Bilkisu can Gusau domin ta nesa da Uncle ko, amma sai babu halin yin haka. Tunda Bilkisu ta tafi ita kaɗai ƙananan ƴanta, sai gidan yayi shiru sai su kaɗai, ita da Inna sai Ahmed Abdullahi in sun shigo, ko da yake jefi jefi baƙi suna ɗan zuwa musu yi wa Inna murna. Sakina dai ta yini a ɗaki tana aikin ƙune-ƙune, amma dai damuwa ta ɗan rage saboda tana sa ran Uncle ba zai zo gidan ba tunda ya riga ya zo da safe, don haka ta saki. Da daddare Sakina na falon Inna ana ta hira. A lokacin Ahmed maƙocin Inna ta shigo kuma, sannan Gwaggo ma Waina ta zo, ƙanwar mai gidan, ita da Sakina tana daga tana yin matashin kai da cinya, sabga gabanta kawai take tana ɗan danne-danne akan waya tana wasa game bata aure ba. Ta ji sallama ta doki kunnenta don bata tantance ba, ɗanɗanon turaren shi ya doki hancinta. A kiɗime yayi sauri ta juya baya don kar su haɗa ido. Ya shigo ya tsuguna yana gaida su cikin murmushi mai taushi. Adama ta fara jan ango, ango ka sha ƙamshi, gabaki ɗaya kuwa aka danƙamo ana tsokanar shi. Goshin gaskiya angwanci ya karɓe ka. Ya ɗan yi murmushi yana shafar kai, haba dan Allah, wai me kuka maida ni kace wani faɗan fari shiga. Nan da nan ya nemi wuri ya zauna kusa da Gwaggo, ya kai hannu zai finciko wayar iyar Adama ya sunan kakar shi gare ta, ya saba jan yarinyar in ta gan shi har kuka take yi. Adam tace wallahi in ka sa min ɗiyar kuka akan matarka zan rama, gata nan kusa da ni bazan rangwanta mata ba. Tace kuma kun fi kusa, ƴar ɗakin ki ce, gashi nan saboda huɗubar da kika sa ta ɗaki kina koya mata ko gaida mutane ta daina yi. Ɗan zumbura baki ina yini tace da shi da tare da ta juyo ta dube shi, shi kuma ya share ta kamar bai ji ba ya ce Gwaggo mai waina, dan Allah shagwaɓaɓɓiyar yarinyar nan tana nema ta karya min gyatuma, in banda sangarta ta yaya ƙatuwar yarinya kamar wannan zata hau cinya? Gwaggo tace ai shagwaɓa dai ta kusan ƙarewa tunda zata shiga ɗakin miji. Inna ta ɗan shafi kan Sakina, kaga kar ku damar min ɗiya, Sakina nawa take da baza ta hau cinya ba, bare ma filo ne bata gani a kusa ba shiyasa ta kwanta a jikina. Adam tace kai Ma sai ka shirya, ai ka san abin da ka aura, don wauta iri-iri da shagwaɓa zaka yi ta gani a gidanka. Ya faɗaɗa murmushi, haba dai Allah, ni ma ta isa ne yarinya tace zata yi min irin wannan sangarta, ba sai ta ci na jaki ba. Idan na ga babu ikon Inna cikin ƙila zan yi. Gwaggo Mai Waina tace ita ma ta ga babu, ai uwarta ba za ta yi komai ba. Inna tace ai gara da ka faɗa na ji, kaga idan bana nan yi min nisa da ɗiya, amma don na fi son ita Sakina a ajiye ta garin nan, ita kuma 'yar zafi a tafi da ita can gurin. Gwaggo tace ai ni dai na biyo ta gida ba nasu ma ban matar tashi ba, sai wani yaron gida ya shaida min wai ta tafi. Ta hangama baki ta tafi kuwa, wace irin ta tafi? Bani labari dan ban san harkar gidan nasa ba. Mamaki ya kama Nura da ya fahimci Sakina bata gaya musu abin da ya faru ba. Lalle wannan yarinyar daban ce a cikin sauran yara, ya faɗa a ransa, ya sunkuyar da kai. A tana ga shekaran jiya nan da kaina na tura gidansu saboda iya shegen yayi wa, shi yasa na ce ta je can ta huta. Tace to me yayi zafi haka da har zaka biye mata? Ku rage riga fa kun san halinta fa, fitina yarinya ce, daman can haƙuri nake da ita, bare yanzu da ta ga na yi aure ina ta tada rashin mutunci iri-iri. Gwaggo Waina ta sa baki, to wannan zaman sai ka ce dole, in abu ya ƙi sai ka sawwaƙe mata, ba haka kawai ka zauna da mace tana wulaƙanta ka sai ka ce autar mata, in tana ganin ita kaɗai ce to ai yanzu ka yi amarya ba dalilin da zata zauna da ita tana wulaƙanta ka ba, alhalin ba haihuwa take ba bare a ce dole a zauna da ita albarkacin ƴaƴan. Don me yasa kuɗinka da komai kake neman ka maida kanka soko saboda mace? Kar fa ka manta a yanzu daidai kake da auren ƴan mata huɗu ma ka ajiye a gidanka, tunda kana da hali. 'Yar in uba kace kana so a garin nan gabaki ɗaya in tana taƙama ubanta yana da kuɗi, kai ma ai ba matsiyaci ba ne, kafin kafi ƙarfin kira ka talaka tunda babu abin da ka riga mata irin sutura da matan attajirai suka ɗaurawa suke sawa matarka ka ɗaura mata. Inna ta katse Gwaggo, ni bana son ki zuga ɗanki ya je ya saka matar, ni kuma a sa min ɗiya a bakin duniya, jama'a su dinga cewa saboda aurenta aka kore gida. Gwaggo tace tunda 'yar ka nema dole ne idan nan gaba ɗana zai cutu in bashi shawara, don me yasa nan zan bar shi ya zauna da matar da bata san darajar mu ba. Adama ta sa baki, ko dan me tayi, tunda dai ya kore ta gidansu shikenan sai a bita da takarda. Sakina dai duk surutun ya ishe ta, don haka tsam ta tayi ta sula ta tafi ɗaki ta turo ƙofa, ta san dai uncle ba zai iya yi mata magana ba tunda akwai baƙi a gidan. Tafiya tayi, don haka tayi shirin kwanciya hankali, ta saka rigar bacci ta haye gado ta shirya cikin lallausan bargo tayi kwanciyar ta game da karanto addu'o'in neman tsari duk ta tofa. Daga nan tayi lub lub ta rufe idonta, amma ba bacci take ba, duniyar tunani ta tafi. Bayan Nura ya gama hira da Gwaggo sai ya tafi ɗakin Sakina, daman tunda ta fice daga falon rabin hankalinsa na gurinta. Cikin sanda ya tura ƙofar sannan ya maida ya rufe, ya kai hannu ga makunnin wuta ya haske ƙwan mai haske ya kunna ko da idonta a rufe yake, amma tabbas jikinta ya bata an shigo ɗakin, sai dai tsoro ya hana ta buɗe ido. Ya daɗe a tsaye tsakar ɗakin sannan ya matsa dab da gadon da take kwance. Sakina ya kira sunanta a hankali cikin wata irin siga. Ga mamakin sa yaji ta amsa na'am cikin taushin murya kamar tana raɗa, amma bata buɗe ido ba. Ya nemi a bakin gado ya zauna. Ai ni na yi zaton bacci zaki shi yasa kika taho ɗaki, ashe ba haka ba ne, ke dai dabara ce kurum don mu gaisa. Ya ɗan saurara ko zata ce wani abu, amma sai ya ji tayi shiru ya cigaba. Ina mamakin yadda aka yi kwanaki biyu kika baki ganni ba kuma baki neme ni ba, tambayi kowa inda nake ba, wato saboda baki damu da ni ba. Ta sanyi ta ɗan sake yin shiru. Ai ni na lura tunda aka ɗaura min aure kika ke min ta ƙara raguwa, shi yasa na sai da Ahmad ya saya miki waya baki yi tunanin ki nemi waya ba, alhalin ya shaida mini turo miki kuɗi masu yawa a ciki. In dai ke wata ce ai na fi cancanta ki fara kira sabuwar wayar taki, ko da lafiyar kin Tambaye tunda kin san an ƙona min ƙafa, ya dace ki min sannu, ko ba haka ba? Nan dai na shiru, bata tanka ba, sai da yayi ƙwafa sannan ya ayyana, yarinya, ba san kin zama kurma ba, in dai magana kurame ce nima na iya, bari in matso muyi da hannu hakan, kin ga na huta da ɓata baki. Ya janye bargon da ta rufe jikinta da shi ya ƙara mata kallo, tayi masa kyau cikin rigar bacci, sai dai ba doguwa ba ce, iya gwiwa ta tsaya. Ya sa hannu tana daga kwance ya janyo ta jikinsa, turaren su ya gauraye, suka shaƙi ƙamshin juna. A tsorace ta ɗan buɗe ido ta fara magana, ni dai ban yi ba ni na ƙona ka ba. Yayi dariya, bana buƙatar amsa, daman kin hutar da bakin tunda kurma ce ke. Ya matse gam tare da zura hannu cikin rigar duk ta gama firgita jikinta har kyarma ya cikin tsoro tace, wallahi ni ba kurma bace, ina da baki. Ita kam ta rasa yadda zata yi ta yi, gashi ba zata iya hana masa taɓa jikin nata ba, amma kuma ba zata iya jurewa ya cigaba da shafa mata jiki ba, don haka da ta rage abin sai ta saka masa kuka. Ganin hawaye yasa ya ƙyalƙyale da kanshi, ya kwantar da ita, ya rufe bargon, sannan ya zuba mata ido yana dariya, matsoraciya, dan me yasa kike yi min magana? Ai da sai ki cigaba da yin shiru ki zama kurmar gaske. Ta sa hannu ta rufe idonta don kunya. Wai shin in tambaye ki ma, menene abin tsoro a jikina? Na fahimci tunda aka ɗaura min auren nan kika shiga jin tsoro na, ko na yi miki kama da dodo ne? Ta saurin girgiza kai don gudun kar amsawa ya samu kwatankwacin abin da yake tsoro. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.